Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na biyu. Khadija ta zauna kusa da Bashir har jikinsu na guga juna, ta kuma nuna mata wuri wai ta zauna. Ya saurin kaɗa kanta. Gaskiya gida nake son zuwa, nan ɗaya har ta wuce. Bashir ya dube ta. Kar ki damu zai, idan ta kama mu kwana a nan sai mu kwana, su malam ba za su tuhume mu tunda an ɗaura mana igiyoyin aure. So kar ki damu tunda ga wuri nan, idan kina jin bacci ki kwance ki. Ta wurga mishi harara. Dai ni ce mara kunya ga ƙarshen duniya, daga fitowa amsa kiran wayarka mun taho fati ba tare da sanin iyayena ba, kuma sai a ji na biyo ka har mun kwana, kuma kwanan ma a hotel suka ce wata karuwa. In dai babu halin maida ni gida a faɗa min kawai, ko a ƙafa sai in koma, don ba zan yadda a saka ni a bakin duniya ba. Ya yi labulan tagar ɗaki inda ya nuna mata hadarin da ya gangamo wanda ke ta haska walƙiya. Duba hadari fazi wanda har ya soma zubar da ruwa. Bari in kira malam kawai don in sanar da shi, don kar in saka ki a bakin duniya, na san abin da ke yiwa. Kafin ta ce wani abu har ya kira layin malam ɗin ya sanar da shi wai hadari ya hana su dawowa, don haka ai mishi afuwa ya wuce da Zainab ɗin gidan shi. Malam ya yi jim, amma kunya da nauyi ya hana ya nuna mishi rashin dacewar haka. Sai kuma ya ga ba haram ba ne ba, sai dai an keta al'ada don sabon salo ne wai kaza da auren muzuru. Dole malam ɗin ya amsa da babu komai, ba haram ba ne ba hakan. Hakan da suka yi sallama da malam ɗin ya dube ta. To hankali ya kwanta, malam ya san inda kike my baby, ya faɗa yana kamo hannunta zuwa ɗaki. Inda ta ji hawaye yana bin idanunta, wai ita ce da kwana a hotel a matsayinta na amarya, amaryar da a ƙasar Hausa ake rakiya, yau ita nata mijin ya ɗauko ta ya kawo ta hotel. Wannan baƙin tarihi dole a yi ta yaɗa shi a kanta, kuma ba kowa ya ja mata ba sai son zuciya da haɗamar zuciya, inda ƙawarta Siyama ta faɗo mata a rai. Babu rabon Siyama ta ga wannan baƙin tarihi. To yau kuwa wace rana cin amana ta yi mata? Cin amanar ma na yar uwarta, jininta, mai santa da zuciya ɗaya. Bata ankara ba ta ji Bashir na yi mata salon da ya sa ta janye jikinta. Don yanzu ya gama fice mata a rai, mafita kawai take nema akan rabuwa da auren shi, dan ta kula da matsala a zama da Bashir. Sai dai yadda Bashir din yake mata da yadda ta so bijirwa bai bata dama ba, dole ta ba da kai, amma ta yi mamaki yadda Bashir ya zamo akan muguwar ɗabi'ar da ya nuna mata a yau akan abokan shi. Bata firgita fa sai da gari ya waye inda ta ga mutumin da ta kwana da shi a matsayin mijin aurenta. Ta miƙe a firgice ganin mutumin da ke manna a ƙirjin shi, da take manna a ƙirjin shi. Ɗaya ne daga cikin abokanan Bashir wanda ya halarci bikin auren nasu. Ta ɗaura hannuwanta duka biyu a kanta tamkar mai shirin kwarma ihu, tamkar ta yi hauka. Domin ko mutumin da ta kula yana yawan zuba mata idanu yana ta sharar barci abin shi. Wace irin shiga uku ce wannan ta same ta haka? Gaban ta ya ci gaba da faɗuwa, idanta akan mutumin da ke kwance yana sharar barci. Ta yaya aka yi mata wannan yaudara? Me hakan ke nufi? Ba ta ko shakka Bashir bai da masaniya akan abin da ya faru. To ya ma ina Bashir din ya tafi ne da har abokin shi ya samu shiga ɗakin har ya kwana da matar da ya tabbatar da ɗaruruwan aurenta da abokin shi? Bata san lokacin da bakin ciki ya sa ta fashe da kuka ba. Kukan nadama da dana sani, kukan bakin ciki da yadda aka keta haddinta da aurenta. Amma abokin miji ya karɓe mata martabarta da kowace mace ke tunƙaho kaiwa gidan mijinta. Wai na Bashir din ya tafi ne ya bata har abokin shi ya zagayo ci amanar shi? Kukan ta ya farkar da shi, ya dube ta sai sheƙa kuka take tamkar wadda aka sanarwa da mutuwar iyaye. Ya sako yana duban ta inda ya dire a gabanta da san rarrashin ta. Hannun da yake ƙoƙarin riƙowa inda ta yi saurin ɗaga mishi hannu. Dakata malam, kar ka taɓa ni, ta faɗa da amon murya. Don ka ganni a hotel ya baka damar keta min haddi bayan ka san an ɗaura min aure da abokinka? Na rantse maka da Allah ba zan taɓa yadda ba. Sai na ba haƙƙina na keta min alfarmar aure da kai don kawai ka ganni a hotel. To ba wani abu ne ya kawo ni ba, kaddara ce ta kawo ni. Lalle kaddara kuwa, dan kaddarorinki ai ba su fara ba ba. Bari in faɗa miki abin da baki sani ba. Mu da Bashir abu guda ne, mukan iya fansar da rayukan mu ga juna. Ko Bashir ya ji abin da muka yi da ke ba zai damu ba, so kar ki damu. In dan wannan ne da yardar shi da amincewar shi hakan ta faru. Ko ba yau kaɗai ba ya bani damar hakan ba. Har nan da kwanaki 7 da ake bawa ango da amarya fili su huta su kuma more, don haka share kawai. In dai kina son duniya to muna da ita, kuma in kin bi mu zaki samu duniya. Kaɗai ya rage zuciyarta ta faso ƙirjin ta fito saboda jin abin da yake faɗa mata. Wace irin musiba ce ta siyo da kuɗinta? Me kalaman mutumin nan suke shirin sanar da ita ne? Sai dai bata ko shakka wannan mutumin baya cikin hankalin shi, tunda ita da kanta ta ga suna shan wani abu wanda ya tabbatar mata giya ce. Haka kuma ta so jiyo wani wari a tare da shi wanda ya ida tabbatar mata kalaman shi kafso ne da marisa kawai. Bashir kawai take son gani a yanzu dan ya fidda ita a wannan bakin duhu. Ta dubi kanta, babu komai a tare da ita sai bargon da ta rufa a jikinta, inda babu arziki ta takawa kukan nata burki domin ta nemi mafita. Ta miƙe a ruɗe ta jawo wayarta ta soma lalaban lambar Bashir. Ta doka mishi kira, sai dai duk nacin kiran da take mishi bai ɗaga ba ko guda ba. Inda take take jin tamkar rashin ɗaga kiran zai iya kai ta kiyama.
Haka ta kira ba tare da ya ɗaga ba, don ya san Allah shi yasa ya ki ɗagawa, ita kuma ta ki haƙura. To ya ma za ta yi ta haƙura ne? Haƙura baƙin ciki mata jagora zuwa lahira? Tun tana kiransa ta same shi har ta kai ko ta kira ma matan nan mai zaƙin murya tsiya na sanar da ita, sai dai ta sake kira lokaci na gaba, don yanzu layin baya aiki. Mutum ko bai bi ta kanta ba ya shige ban ɗaki ya sheƙo wankan shi fito, inda ya oda abin kari breakfast mai rai da lafiya ya dare a gabanta. Inda take ta faman kiran layin Bashir ɗin wanda ake sanar da ita baya samuwa. Bai ce mata komai bai fice abin shi inda ya sa ki ya kalle ta. Sai ciki ta bi ƙofar da ido inda ta tabbatar abin fa ya wuce yadda take ɗaukar shi. Babu ko shakka akwai ƙamshin gaskiya a maganar shi. In ba haka ba me ya kulle ta a ɗakin? Sake fashewa da kuka. Yau idan Siyama ta ga abin da ke faruwa akan ta ba za ta yi mata dariya ba. Me yasa Bashir ya yaudare ta ya ɓoye mata ko shi waye? Tana cikin zancen zuci ne ta ji ana buɗe ɗaki inda ta zuba ƙofar ɗaki idanu da son ganin mai shigowa. Inda ta ga Kirishi ta shigo tana murmushi. Ya haƙuri amarya, ya aka ji da mu masu ban haushi? Ki fa haƙuri amaryar namu. Namu ba irin nasa ba ne ba, kar ki damu da duk abin da kika gani. Kin san kullum ilimi ƙara yawa yake. Dama ango ne ce in ka miki kayan da zaki buƙata kafin lokacin da zaki koma gida. Dan wata yar figi yar tafiya ce ta kama shi, ya ce a sanar da ke mai yiwuwa ta ɗauke shi har sati 2 ko kwana 10. Idan kina buƙatar wani abu sai ki sanar da ni, zan kuma bar miki lamba ta, ko da kiran gaggawa ne sai ki min. Hawaye ta tarar mata ta dubi Kirisha. Kin ko san abin da ke faruwa? Na tabbata Bashir bai san wani abu da zai faru da ni ba. Da bai ya bar ni a hotel ba, na bakin cikin abin da aka yi min. Kirisha ta tare ta, me ke faruwa ne amarya? Zainab ta sanar da ita abin da ta farka ta gani. Wai ɗaya daga cikin abokan Bashir ya mata, wanda sai da safiya ta ga abin da ya faru. Kirisha ta yi murmushi. Kar wannan ya dame ki amarya, ina mai tabbatar miki ko Bashir ya ji babu abin da zai faru. Don ban taɓa ganin abotar da ake karamawa ba da girmamawa ba irin tasu ba. Wato masu duniya. Ke dai ki bi su ki samu duniya, ko baki lura da yadda suke kyautar dalar Amurka ba. Ina mai tabbatar miki idan kika bi su duniya na nan da sati guda sai sunan ki ya zaga duniya, saboda kin yi ban kwana da talauci, kin kuma gama zama meloniya. Ai haɗuwa da su sai mai rabo wallahi, sai wanda Allah ya zaba. To me yana ki na tada hankali kuma? Kin ko ji abin da na faɗa miki baiwar Allah? A wace duniyar nake? Da wace irin halitta na haɗu? Na daɗe ina zaton mugun mafarki nake. Ubangiji ka sa abin da nake ji da gani ya zamo a cikin mafarki nake jin su. Ubangiji ka sa ne gaggawa farkawa. Me ke shirin faruwa da ni ne? Lallai son zuciya bai yi ba. Duk namiji duk da ba mu ji son zuciyar da ya kai yarinyar nan Zainab ga wannan tarko da ta faɗa ba. Mu je zuwa dai domin jin yadda za ta kasance. Krish ta dafa kafaɗa ta ɗan girgiza ta. Idan ki biyu ne amarya, dan duk mai ƙaunar ki ba zai so hakan ya zama mafarki ba kamar yadda ke fata. Ke ko idan haka ya zama mafarki, wace asara ce ta zarta hakan asara? Baki san sai Allah yana son ka yake haɗa ka da mai arziki ba. Duk macen da kika gani fatan ta da burin ta ta yi auren huce haushi da takaici. Baki sai yanzu kan mata ya waye ba. Shiga suke su fita domin samun maza irin su masu duniya. Aiki mamanki ta iya haihuwa tunda ta haifo mace da ta ɗauki hankalin masu duniya. Don yanzu na tabbata mamanki da ke ta dogara don ki agaza mata da irin dukiyar da kika tsinta a sama. So kar ki damu kanki da abin da mai duniya ya yi miki. Idan sauran masu na buƙata, bi su kawai ku huta. Me a cikin ido banda ruwa? Ko ni masu duniya ke muradin huta da ita, zan biya rima mu sha kiɗa, don na san kakata ta yanke sakarta, sunana kuma ya fita duniya don na yi tarayya da masu duniya. Zainab ta dube ta da jin wani sabon dabbanci da dulmiyewa halaka. Ni din ba irin ki bace ba, ban iya bambance haram da halak ba. Da ban iya bambance halak da haram ba. Ni din na taso ne da ake gudun taso gidan da ake gudun abin kunya da abin faɗa. Na tashi a gidan da ake kyamar zina dukkan wata kaba'ira. Bare a ce aure na wani namiji ne ni don dai kawai daudar duniya. To amma amarya kamar duniyar tasu ce ta ruɗe ki tun farko ko? A take lamarin ya da mata tamkar a faifan garmaho, hawaye biyo gurbin idanunta. Tabbas haɗamar zuciya da son azurta kai da kuma keraye talauci shi ya min jagora har na samu kaina a gare ki. Na samu kaina a garken zakuna da kuraye. Amma ba kowa ya cuce ni ba face Bashir da ya jinginar da ni a wutar tamkar wata karuwa har ake keta haddina. A'a amarya, ni na rasa me yake tattalawa ga angon nan naki, wanda da kin san yadda yake girmama shi, shi wannan abokin da ke shelar ya ci amana. Ina mai tabbatar miki zaki iya sadaukar da zan iya sadaukar da ke ma a gare shi inda yana son haka. Zainab ta bi Kirisha da wani matsiyacin kallo tana zara idanu. Na shiga uku na ni Zainab, me nake shirin ji ko gani? Kirisha jawo leda kayan da ta zo mata da su ta tura mata har da kayan kwalliya da su makilin da turare. Kin ga amarya, kar ki tsaya ɓata lokaci san bambance halak da haram, don in dare yayi, idan dare yayi dare ma gyare ma nama ne. Haram nawa ne ake tatawa a duniyar nan?
Ki yi ƙoƙarin tara abin da zaki hannun riga da talauci. Mata da yawa na neman irin damar da kika samu sun kasa samun ta. Gaya min aikin da zai tara miki waɗannan dalolin da suka baki a wannan Najeriya. Ga ki a fuska kamar wayayya, amma zaki zama wata idahuma. Ko da masu duniya ba su nema ba, ma tallata miki dan ki sana tallata miki su dan ki samu duniyar. Don haka ga kayan nan ki san ki sauya ki kuma ɗauki kwalliya ta tashin sense. Kin ga inda ake shiga a talauce a fita a azarce. Don haka ga kati na, idan kina son wani abu sai ki kwala min waya in garzayo, don ni ma yanzu ina son in ci arzikin ki wurin masu duniya. Haka ta fice, inda Zainab ta raka ta da wani kallo idan ta tab da hawaye kafin ta fashe da kuka. Kukan tausayin kai don ta tabbatar da akwai wani mugun kulli da su Bashir ke kulla a cikin bakin duhu, wanda sai a lahira ko za ta fahimta, ko kuma sai a lahira Ubangiji zai yi sakayya. Haka ta wuni cikin laliban mafita, don ita ma Krisha da ta fita sai da ta kulle ta a ɗaki, inda ta gama yadda da ta faɗo wani haɗari ne wanda sai dai Allah ne zai fidda ita. Sai kuma ta ji zuciyarta na tambayar ta, Allah ya fidda ki? To kin yi abin da Allah zai fidda ki ne a cikin wannan lamarin? Sai kuma ta tabbatar lallai ba ta yi abin da Ubangiji zai kama ta ɗauki ba, domin ko shi da kanshi ya ce ya haramta zalunci akan shi, ya kuma sanya shi haramun abin haramtawa ga bayan shi. Lallai son zuciya ƙin zuciya. Haka ta wani saka da warwara, ta kuma yi neman layin Bashir, ina in ma ta yi nasarar samun shi baya daga kiran nata. Ta kuma kasa haƙura, ta ga yadda yake nufi da ita. Ba dan ta so ba ta ci abincin da ake ta turere ya kawo mata don kar yunwa ta kassara ta. Babu wanda ya sake shigo mata ɗaki har bayan isha'i, inda ta jiyo maganganun su, amma babu wanda ya tako ya taɓa ko da ƙauren ɗakin ne bare kuma ya shigo. Ta ja wayar ta don ta kira Gogo Hime, sai ta rasa, sai ta tarar da cajin wayar ta ya sauka, gashi ba ta da wata cajar. Dole ta mai da wayar ta aje, inda a yau ta yi nufin kwana zaune, don ta ce ba za ta kuma bari a yaudare ta ba. Sai dai aka ce ba a cin bashin bacci, in ma an ci sai an biya, don haka ta soma gyangyaɗi. Daga zaune in dai kamar za ta faɗi sai ta wartsake, har dai bata san lokacin da ta kai ƙasa ba. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.